Yau za mu duba muga menene Meson Network. Wannan wani project ne na Web3 da blockchain wanda ake sai da bandwidth. Kafin mu gane menene Meson Network, ya kamata mu fahimci menene bandwidth. Mu ɗauki misalin a cikin wayarka akwai video wanda nauyinsa 100 megabyte ne. Kana son ka tura shi ta hanyar intanet. To da ka tura video ɗin nan, sai ya ƙarasa waccan wayar a sakan 20. Kaga idan muka ɗauki wannan 100 megabyte ɗin nan muka raba shi sau sakan 20 ɗin nan, zai ba mu 5 MB per second. Wato wannan yana nufin a duk sakan ɗaya wayanka tana iya tura 5 megabyte. Wannan 5 MB per second ɗin shine bandwidth ɗinka. To yanzu mu ƙara ɗaukan wani misalin, za ka tura irin wancan bidiyon nan, shi ma nauyinsa 100 megabyte ne da kuma bandwidth ɗinka na 5 MB per second. Amma wannan karan ba kai kaɗai za ka tura ba, akwai wayar wata, ita ma tana da bandwidth ɗin 5 MB per second. Sai a raba wannan bidiyon gida biyu, kaga kowa a cikin ku yana da bidiyon 50 megabyte kenan. Idan kuka tura bidiyo ɗin nan cikin wancan wayar ta intanet, wannan bidiyon kowa nashi zai karasa a sakan 10. Tunda a tare aka tura, tare za su karasa. Kaga gaba ɗaya akan a ci sakan 20, sakan 10 za a ci a gaba ɗaya bidiyon. To abin da Meson Network suke yi shine suna amfani da bandwidth ɗin wayoyin mutane da laptops da kuma servers na data center. Sannan kuma su ba su coins ɗin MSN a matsayin lada. Sannan kuma za su ba wasu kamfanonuwa dama kamar irin su Google Cloud Platform, Amazon Web Service amfani da waɗannan bandwidth ɗin, su kuma su biya su da wannan token ɗin MSN ɗin. Waɗannan kamfanonuwa za su sai token ɗin ne, sannan kuma su biya kuɗin wannan bandwidth ɗin da aka ba su suka yi amfani da shi domin turawa clients ɗin su saƙonni da sauri. Bari mu duba cikin platforms ɗin nasu mu gani. Idan muka buɗe docs.meson.network, zai buɗe mana wannan website ɗin nasu. Idan muka duba dan za mu ga sun nuna mana menene Meson Network. Ka karanta za gani kawai suna faɗa maka kasuwa ce kawai ta siyar da bandwidth. Abubuwan da muke son mu dudduba, idan muka zo nan kan products, zai nuna mana product. Sannan kuma za mu iya duba nan wajen don mu ga roadmap ɗinsu, mu ga me da me suke son su. Gashi nan tun daga 2020, 2021, mutum zai iya zuwa website ɗin da ya duba ya gani. Sannan kuma za mu iya zuwa nan don mu ga partnership ɗinsu. Gashi nan muna ganin backers ɗinsu wanda suke backing ɗinsu, ga sanan su Mask, Arweave, Bigzin, ga sanan dai haka manya-manyan kamfanonuwa ne. Za mu iya zuwa kuma mu ga community ɗinsu irin su BitPPY, CSP DAO. Sannan idan muka yi nan ƙasa, za mu ga partners ɗinsu, sai BNB Chain, Arbitrum, Filecoin, wannan wanda suke dealing with storage akan blockchain, da kuma Arweave, OKX, Phantom, ga sanan duka waɗannan manya-manyan projects ne na crypto. Sannan za mu iya danna nan don mu buɗe Grafana mu ga activity ɗin waɗannan nodes ɗin da suke kai. So gashi nan zai buɗe mana. Anan za mu gani global nodes, wato gaba ɗaya nodes ɗin da suke aiki, wato abubuwan da ake mining da su. Sannan kuma nan za mu gani iya Gaga nodes, nan kuma za mu gani iya Gateway X nodes. Idan muka yi ƙasa nan, za mu gani wani irin fashin baki ne a kai akan kowace continent, nan Asia, Europe, ko guda nawa ne. Sannan kuma nan yana nuna capacity din bandwidth din. Misali yanzu total capacity 24.4 terabytes ne per second. Sannan kuma a Asia muna ganin 1.41, Europe muna ganin haka, Africa muna ganin 1.1, 1.99 gigabyte per second, da ya kasa sosai. Sannan idan muka yi nan ƙasa, za mu ga IDC nodes guda nawa ne, za mu ga total. Idan muka zo nan kuma za mu ga capacity din. Wannan na 30 ga wata ne, January, na yau kuma gashi nan 2 ga wata, 22.2 terabyte per second. Sannan idan muka yi nan ƙasa kuma, za mu ga wannan Gaga residential node counts, wato wannan na cikin gida ne. A cikin gida kala biyu ne: akwai na PC, wato wanda suke amfani da computers, sannan kuma akwai na waya. Idan muka duba na waya, waɗannan su ne yellow yellow ɗin za ku gani. Gashi nan kun gani Android. Sannan kuma na ƙasan nan green ɗin nan su ne wanda ake amfani da PC, da su ake yin ba da bandwidth, ake running nodes, ake mining kenan. Nan kuma yana ƙirga mana gaba ɗaya na data center ne, yana ƙirga mana su guda nawa ne. Nan guda ɗaya ne, shi yasa muka graph ɗin haka a matsayin line chart. Gashi nan a yau muka duba muna gani 41,000. Idan muka ƙara yiwa nan ƙasa kuma, za mu gani residential nodes, so na countries ne wannan. Idan muka duba za mu wannan country ta fi kowace, wanda USA ne. Idan muka gani country.us, muka yi ƙasa, ga wani nan shi ma muna ganin INI ɗin, na tunanin Indonesia ne, wanda ya tabbatar ba. Sannan za mu iya zuwa nan mu gani a yau nodes nawa ne suke running a kai. Gashi nan 23,000. Muka ƙara yiwa nan ƙasa, wannan na data center ne, wato wannan na saman residential ne, ko computer ko kuma waya, nan ƙasan kuma data center ne. Idan muka duba za mu iya ganin wanne ne ya fi kowanne yawa. Gashi wanda yake highlight muna gani US ne, Gaga node. Sannan muka yi wa nan ƙasa shi ma Ga wani nan shi kuma GB, ina ga wannan Great British ne, ina ga UK kenan. Muka ƙara yawa nan ƙasa, wannan kuma map ne wanda zai nuna mana gaba ɗaya a duniya. Gashi nan da muka ga wannan star star din blue ɗin nan, shine inda yake gaya maka cewa akwai node din da yake running a wajen kenan, wato akwai computer ko waya ko data center da ake mining din a wannan Gaga din, ake bada bandwidth. In muka yi zooming ciki, wannan ga Africa da zamu ga Nigeria. Nigeria na ga shiru, ban ga komai ba, amma dai saboda ba shi da yawa sosai shi yasa nake ga baya nunawa, tunda akwai man da suke yi.
So amma abin da mutum kar mu manta shine wannan duka ana yi ne wanda muke mining yanzu, muna mining ne akan testnet ɗinsu, Sepolia testnet. Idan muka zo muka koma website ɗinsu, muka zo nan wajen, za mu ga Gaga node. Muka clicking ɗin shi,
sai mu zo nan mu ce launch, zai buɗe mana dashboard ɗinmu idan kana da register kenan. So idan muka zo nan wajen mining ne, nan kuma kana son ka installing, wanda za ka install a computer ko akan waya. Amma ka yi nan kasa inda ga SDK ɗin nan, in ka danna, ga Android ga PC, za ka iya downloading da Android, za ka iya downloading da PC. Sannan kuma za ka iya zuwa nan mining daily ɗin nan, ka ga daily mining din da kake. Yanzu idan na zo wajen nan, zai nuna mun nawa. Idan na da node a kunne, zai nuna mun. Kun ga reward dina na yau 42 Meson tokens. Sannan kuma wannan round na ga node dina kashe yake, shi yasa ban kunna ba, da yake da Android nake, da waya nake yi. Idan kana son ka ga nodes ɗinka, za ka iya zuwa nan kai clicking, zai nuna maka in kana running sama da node guda ɗaya da account ɗinka. Sannan kuma nan wajen idan ka danna, zai nuna maka rules ɗin, dokokin mining ɗin. Za ka gani, za mu ga akwai residential PC, za yi amfani da port, za kuma yi amfani, in ka yi amfani da port, reward ɗinka 333. Idan kuma ka yi amfani da ba port, 266. Sannan kuma akwai na waya, Android kenan, wanda ba port, shi kuma 100 ake bayarwa a matsayin reward. Sannan kuma akwai na data center da PC, shi ma da port da kuma mara port, 100 da kuma 16. Sannan kuma muka yi ƙasa nan, ga wani graph nan wanda yake nuna ladan da za a baka tsakanin wanda yake kan IP guda ɗaya. Muka yi ƙasa kuma nan, za mu gani geo reward rate, wato inda kake, ya danganta da inda kake. In kana America, reward din ya ɗan fi yawa, shine 2. Sannan kuma in ka zo CN nan, ba ma san ina ne ba, ga sanan dai wajeje ne kala kala, zaka yi exploring waɗannan yadda kake so.
Sannan kuma na ƙara tuna mu, kakka manta da test net muke yi. Conversion din tsakanin MSN testnet din da kuma mainnet din su. Testnet wato test network, wannan ana ba da dama ne mutum ya amfani da shi domin kai testing application ɗinka, ka tabbatar yana yi kafin ka ɗora shi hau kan production, wato ya zama mainnet kenan, main network ɗinka kenan. So conversion tsakanin MSN testnet da MSN mainnet, gaskiya yanzu ban sani ba, saboda na duba Discord ɗinsu.
So idan muka zo nan Discord ɗinsu, za ku ga nan wannan meson.network, Meson Network ne nan. Idan muka zo FAQ, frequently asked questions kenan, tambayoyin da ake yawan yi saboda maganar calculation na token din da za a iya bayarwa tsakanin MSN mainnet da MSN testnet. Idan muka zo nan wajen, za mu gani sun ce, "Hello, I see a lot of people are doing calculations, but all of the calculations is not correct. We are currently still testing the" Wato suna faɗa cewa duk wani hasashe da wani kiyas cewa da ake yi, wannan ba daidai ba ne, ba a fito da calculation din yanda za a mutum conversion din testnet din shi zuwa mainnet ɗinsa ba. To wannan sai dai mu jira kawai. So in kun gani, mutum ba zai iya rubutu a nan wajen ba, dole sai officials. Muka danna wannan, za mu gani official ne a can, ga official helper, Turkish builder, Meson builder.
Cewa mutum zai iya karanta wannan gaba ɗaya idan ya duba Discord ɗinsu. Zai iya yiwuwa cewa abin da zaka samu ya wuce yadda kake tunani. Don haka to ya muke gani, yana da kyau mu ci gaba da mining ɗin shi ne ko kuma mu ƙyale su? So ya danganta da mutum. Project ne mai kyau kamar yadda muka gani, tunda bandwidth suke sayarwa, kuma bandwidth ɗin da suke sayarwa suna sayarwa manya-manyan kamfanonuwa ne. Kuma a Web3 abu ne da muke buƙata a saka dama. Wannan shine takaitaccen bayani akan Meson Network. Ta yiwuwa akwai abin da na tsallake ban faɗa ba, amma yana ganin mutum zai samu fahimta me ake yi akan network din, sannan kuma me yasa ake mining din shi. Idan kana son kai joining ko kuma ka zo cikin mining din kai ma a yi da kai, zan saka link a ƙasa, referral link ɗina zaka.